Akwai magana da ake cewa, ranka ya daɗe, idan mutum na kirki sai je yana so ya kirki a ofis nashi, to wai wasu ne za su zo su hana shi, a kankane shi, 'yan dangi, abokai, cabal. To irin wannan matsaloli da aka zo ana ta magana, kai yanzu ya za ka yi da irin waɗannan mutanen da tun yanzu kana ɗan akwai wanda za kana ɗan jin kunyar su, to in ka hau mulki za su zo su zauna da wanda ya yana tunkahon ya kai kawunka ne, wani yana tunkahon abokin wane ne, wani yana tunkahon ya ma kaza wuri kaza, ya taimake ka wuri kaza. Za su zo duk su kankane, su hana ka yin abin da ya kamata, har ma a ƙi bari ma ka ga mutanen kirki, ko a ƙi bari ka ji wasu labarai, har ma an ce jaridun ƙarya ake bugo ma shugaban ƙasa. Ƙarshe in mutum ya zo sauka sai a ce ai ba laifin shi ba ne, kare shi aka yi, aka dabarbare shi ko aka yi mai asiri. To kenan dai abin zai ta maimaituwa kenan, ko kai kana da wani sabon tsari wanda zai canza narration ɗin?
Na gode ƙwarai da wannan tambaya. Na farko, kowa da yadda Allah ya shi, kasa ina yawan faɗan cewa kowane mutum da Allah yanda Allah ya shi. Bari in gaya maka ɗan ƙanƙanin abu kasancewa kowa daban yake. Lokacin da Muhammadu Buhari ya hau mulki a matsayin shi na soja 1894 kenan za a ce, first na January. January na 5 ga wata aka lissafta sunan manyan mutane wanda suka yi ta ba NPN tallafi a matsayinsu na 'yan kasuwa a Najeriya. Ni da kake ganin nan ƙarami ne, sannan anini na ɗaya ta an kusa bamu na biyun kenan. Sai aka bani list na mutanen da za a je a yi arrestin ɗinsu a zo da su, saboda su suke tallafawa NPN gwamnatin Shagari. Kawuna sunan shi Hamza, yayan uwata ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ne daga cikin manyan masu bawa tallafin ma jam'iyyar a matsayin shi na ɗan kasuwa. Aka bani list, na je na kwaso wa'annan mutanen. Ni na je cikin gida, wannan fa ubana ne, na gaishe shi, na ɗauko shi a Land Rover, mun ɗauko shi na kawo shi. Ai ban ce musu wannan ubana ba ne, ba zan yi ba, saboda rantsuwar da na yi shine zan yi aikin ma Najeriya ne. Duk da su suka yi kuskure, sai bayan na kawo shi sannan suka yi kuskure suka nemi gafara. Shi kuma da na je gida ya yi fushi, na ci abin da na yi sanin kenan. Shekara ta nawa a wannan lokacin?
Allahu akbar.
Waye zai yi haka a yau?
Ina.
Ka ji ɗaya? Biyu, abin da ya sa kaga manya da yawa sun tsane mu. Ni fa in an ce wannan doka haka take haka, da sunan Allah fa hakan za mu bi fa. Shi yasa nakan ce fa doka fa ruwan zafi ne. Wanda ya ga dama ya sa ɗan yatsansa a cikin ruwan zafi, shi zai ƙona hannunsa da kansa. Shi yasa kaga ba sa son mu, irin miyagun wanda ba su son ƙasar, masu son cutar ƙasa, ba sa so su gan mu. Daga baya a hankali za ku ji maganganu akan abubuwan tsarin doka da mulki. Ka ajiye wannan a gefe. Lokacin da Janar Abacha yana nan, kafin ka ankara za ka ganna gari kaza, gari kaza. Zan je, zan ji, zan gani, zan sani, zan dawo akan maganin abubuwa. Ko ka ce wane da wane sun kewaye mu ba za a yi kaza ba, wannan ƙarya ne, sai in shi shugaban ya so. Ko a ce waɗansu mutane sun kewaye shugaba sun hana shi ya ga wane, to dama wannan shugaban da ya riga ya sani da shi aka shirya. Yanzu misali, kai misali, sai Allah ya bamu dama, sai aka ce a ai tun da yake yanzu Allah ya bamu dama, shikenan ofishina ya koma farin wata, shikenan na manta da kai, shikenan ba zan iya kirawo ka ba, shikenan ba zan iya sa a kawo ka ba, to ni ba zan iya sa na zo gurin ka ba. Dama can da gangan na yi, dama can ban ma shirya ba, dama can yaudara nake. Dukkan mu fa bani Adam ne, abinda kowa zai iya kowa ya sani. To a yi ka yi yaudara ka ce ai wani cabal wai sun kewaye ni meme, wallahi tallahi ƙarya ne. Ni na san yanda aka yi a gwamnati, na yi creating committees na masu zurfin tunani akan aƙidoji guda shida wanda daga su ne kowace gwamnati take dogara.
Wa'annan committees ne na mutane. Abin duk da shigantaka da ka kawo shugaban ƙasa, sai mun karɓe, sai mun sa shi a skelin lissafi, a sake juyawa, a sake bincikawa, kuma mu ba shugaban ƙasa da gaggawa, kuma a aiwatar da wannan abun saboda al'umma. Mu mun yi haka a Najeriya. Na san makiyan da na tara akan haka. Irin mutanen nan masu ƙara zero zero, abu suna gani wannan fari ne, za a je a masa fenti, a mashi fenti, a ce ai wannan abin da kake gani shuɗi ne. Masu yaudarar shugaban ƙasa, ni na san irin wannan, ni na san kuma irin su ba ma za mu taɓa kama gwada in muna ai mulki. Lokacin da ka je kake rantsuwa, shi cabal ɗin yana ina? Ya je ya ɓuya ba. Kaga aikin shaidan na farko, ya san nauyin rantsuwar da kai, amma cabal shi yake tura ƙarami. Abinda ba gaskiya bane yake tura ka kai don aljihun shi, don mutane su azabta. Kai kuma fa Allah zai tambaye ka fa. To ko mafarki ni na yi yanzu aka ce ai Mustapha Inuwa ka ta zama cabal, insha Allah sai an ja burki a nan, sai mun ƙara fahimta mu gano a ashe ma mafarki ne, ba gaskiya bane. Ai ba ka rantsuwa da Kur'ani a gaban mutane, duk ɗimbin mutanen ƙasar nan sun zama shaida fa. Za ka yi kaza, za ka yi kaza tare da kaza akan gaskiya, kuma ka yi wa kowa adalci, babu kuma kowa adalci daidai. Sai ka zo ka zanto kuma kana aikin munafurci, ka sabanta wannan rantsuwar. To daga nan ma wannan mutum komun darajarsa ya riga ya zama babban munafiki, kuma ba abin yarda ba. In ku kuka amince mishi ya ci gaba yana yarda, tunda kun san abin da yake ya saba rantsuwarsa, kuma mutane da naku alhakin.
Gaskiya ne.
Kun ƙi ku gaya mishi gaskiya, shi ma ya ƙi ya bi gaskiya. Duk kun taru kun ba tafarkin shaidan. Bayan da za a yi ga haske, bayan da za a yi ga rahama, sai dai wahala. Dan mutane ku kuke canja ku wahal da kanku, amma ba Allah ba. Ka zo ka ce na rantse wallahi tallahi zan yi gaskiya, kana ajiye Kur'ani na aka ce a ga hanyar rashin gaskiya ka fara, sai ka karɓa. Ai har an riga an bata, an riga an faɗi. Mu shi yasa nake gaya muku, ku matasa ku tashi, za a yi faɗa da mu. Ba da mu ake faɗa ba, ba da mu za a yi faɗa ba, da ku ne za a yi faɗa. Ku ne za ku ci gajiyar, kuka fi kowa, ku kuke da ƙananan shekaru, ku kuke da lokaci da na girma. Ku za ku jajirce, aikin naku ne, ba na kowa ba ne. Ni wani jin daɗi ko wani sharholiya baya wani dictionary waɗansu irinmu. Mu nan na sha in na ce lebura ne, ba ku fahimta me nake nufi da lebura, ba za ku fahimta ba. A hankali za ku fahimci me nake nufi.